إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، ɗan tsokaci da za mu yi a yau shine abin da yake damuwar duniya a cikin wannan kwanaki, shine yaƙi da yake faruwa a inda suke kira Gabas ta Tsakiya, shine tsakanin Isra'ila da Iran. Na farko, menene dalilin da zai sa a yi magana a kan shi? Saboda Musulunci yana da ta cewa a kan komi. Yaƙi makamancin wanga ne ya faru zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar mishi da Suratul Rum. Allah ya ce: "Ghulibatur Rum fi adnal ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin yawma idhin yafrahu almu'minun." Tunda irin shi ya faru, Musulunci ya yi ruwa da tsaki a ciki, abin ya shaye shi, an saukan mu Manzo Allah da ayoyi wanda muna karantawa har zuwa ranar da Allah zai ɗauke Ƙur'ani shi. Dole kuma mu taɓo a kan shi, tunda a yanzu mu muke rayuwa a tare da shi. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine za mu gani nan da gaba a cikin bayanin, yaƙin zai shahe mu ta duk yanda aka yi, sai ya shahe mu. Ko mun so ko ba mu so ba, dole sai ya shahe mu ta wani ɓangare. Yayin dole akwai buƙatar a yi magana a kan shi. Yau da gobenmu, notre quotidien, mu a matsayinmu na Musulmi, mu a matsayinmu na 'yan Nijar, yaƙin da yake faruwa a can a des dizaines de milliers de kilomètres, dole sai ya shahe mu. Saboda haka duniyar yanzu ta kasance a yau. Ba dole sai abin da yake faruwa a ƙofar gidanka ko a cikin gidanka ba ne kawai ya shahe ka. Abin da yake faruwa wani wuri ma ya shahe ka ɗin. Wannan a taƙaice su ne dalilan da ya sa dole sai an yi magana a kan shi. Mahi yawan mutane suna kallon kawai shekaran jiya, ma'ana rana da ta wuce irin ta yau, ranar Vendredi, kawai Isra'ila ta tashi ta yi bombardement Iran. Kusan iyaka kawai abin da ke gabanmu kenan. Kuma wannan, ya lal asaf, ma'ana abin baƙin ciki, yana daga cikin abin da yake damun mu sosai. Shine wani lokaci on a l'impression qu'on est frappé par une amnésie générale, quoi. Abin da yake faruwa ba mu hango menene asalin shi, menene tushen shi, da ina ya fara har aka zo a yau. Domin rashin sanin tushen abun shi zai sa ba za ka fahimci abun da ake ciki ba yanzu. Tarihi yana da mahimmanci. Yana da mahimmanci musamman ma gare ka Musulmi. Yanzu yana daga cikin abin da ke damun mu rashin sanin tarihin magabatanmu. Ba mu san mu wayanda suke su ne magabatanmu ba, ba mu san tarihinsu ba. Alhali sanin tarihin kai daga ina kake, daga tsatson wa ka hito, yana taimaka akan a yanzu ka san me za ka yi a cikin halin da ka samu kanka. Sanannen abu ne ga mahi yawa daga cikin mutane, ƙasar Isra'ila dai an tsira ta En 1947, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da ita a matsayin ƙasa en 48, plus précisément le 18 mai 48. A wannan lokaci dama akwai burbushi, kama akwai lokacin Hizbul Ba'as, wanda yake jam'iyya ce ko za ka ce parti ne na Larabawa, abin da su Tura ke cewa le nationalisme arabe ya fara tasowa. Saboda haka a wancan lokaci wannan yankin gaba ɗai yana matsayin menace ne ga ƙasashen yamma. Saboda haka ba su da wani aboki a wannan yankin a lokacin kawai sai Iran. L'Occident gaba ɗaya a dai a wannan lokaci ba su da aboki a wannan wurin sai Iran, saboda ƙasashen Larabawa ba su yarda da su ba. Me yasa? Saboda an yi musu takwaci a lokacin. An amshi wani yanki na ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, an kore su, an kawo kuma maƙiyansu, su ne Yahudawa. Saboda haka a lokacin duk tous les pays arabes là da suke nan suna adawa da Occident. Donc le seul allié de l'Occident à l'époque, c'est l'Iran. Shi yasa en 1950 Iran ta yi reconnaître in Israël en tant que État. Ta ce ƙasa ta farko a wannan yankin a lokacin wadda ta yarda da Isra'ila a matsayinta na ƙasa. Suka yi échange yan ambassade da sauransu da duk abin da ya wuce. Alaƙa su ta ci gaba ta yanda de 70 jusqu'à la révolution de l'Iran, en Iran pardon, en 87, a lokacin kawai Iran ce ke ba Isra'ila makamashi, wanga abin da ya shahi petrol da sauransu, saboda lokacin su kaɗai ne suke da alaƙa da juna. An yaƙi, ga wanda suka san tarihin la guerre des 6 jours da ake cewa en 67, yasa ƙasashen Larabawa gaba ɗaya ko da yaushe kallon doya da manja suke yi da Isra'ila. Don babu ƙasar da za a iya haɗa ta da ita a lokacin sai Iran. Sai ya zamanto suna ƙawance ta kowane ɓangare. Su yi échange na ambassade, akwai échange économique, har partenariat militaire. Wanga le SAVAK, wanda yake shine service de renseignement iranien, da shi da le Mossad collaborer tare suke, ils échangeaient des informations, duk abin da ya shahi ƙasashen Laraba a wannan lokaci. Amma a tahiya ta duniya, musamman masu da suke hange, mun mahi yawan lokaci abin da yake damun mu, me ke faruwa a yau, gobe bata dame mu ba. Wannan zan ce abin bakin ciki ne, juste une parenthèse, yana daga cikin abin da har au plus haut sommet de l'État na nan ga kana ganin kamar ba mu da vision. In ka ji ayi wani un plan wanda yake ya ɗauki shekaru, za a ce maka en 2035, wai an yi dogon hange kenan. A daidai lokacin da a duniya mutane ke magana 2080, 2100, a mu haka iyakar tunaninmu kenan. To haka a ɗaiɗaikun mu kawai abin da muke gani shine a yau. Su a lokacin hangen nesa ne suke yi, me zai faru nan da gaba. Saboda haka riƙe Iran kaɗai a matsayin allié na Israel bai isa ba, bai wadatar ba. Me zai faru ranar da Iran ta juya ma Isra'il baya? Kenan ƙasashen za su shahe Isra'ila ne? Shi kuma ƙasashen yamma suna da buƙatar samuwar wannan ƙasa ta Isra'ila a wannan wuri. Don sai an nemi wani wanda zai zama pièce de rechange. Abin da ya faru tsakanin ƙasa Amerika da Saudiya da sauransu, aka yi renforcement na relation da sauransu, har aka wuce wannan wurin. Amma ita karan kanta Iran in a wajensu c'est pas un allié sûr. Wannan révolution ta Khomeini, Ayatollah al-Khomeini, daga ina aka faro ta? Daga France aka faro ta. Gaba ɗaya formation inda Ayatollah ya samu, ba horon shi ne ya same ta ba. France ce ta yi fabriquer shi Ayatollah, aka je aka yi révolution in ta Iran. Pourquoi? Parce que a lokacin Amerika tana da ta cewa a ciki ko'ina da ko'ina, akwai buƙatar su ma su samu wani inda za su iya dannawa su ce a yi kaza ko a bar kaza. Saboda haka aka kawo wannan révolution. Tun daga aka yi révolution in, sai alaƙa tsakanin Iran da Isra'ila ta fara lalacewa. Lokacin nan shi ya zo saboda Nashi tsari, dole sai ya yi nationalism wasu société da sauransu. Wannan yasa dai alaƙa ta fara lalacewa. Wanda yake shine prime minister a yanzu Isra'il, Benjamin, ba yanzu ba ne yake maganar a yi attaquer Iran. Depuis 92 ya zo ya yi tsaye à la tribune des Nations Unies cewa dans 6 mois l'Iran va se doter d'une arme nucléaire. 92. Shi dai ne Benjamin in en 2002 ya zo gaban Congrès américain ya ce musu lalle ne Iraq tana da makamai na ƙare dangi, alors qu'il était seulement député à l'époque. Shi dai ne ya dawo 2009 ya zo a cikin tribune ta Nations Unies. Duk abu ne wanda mutum zai iya bincika, wanda har da hoto ga bombe gashi sun shirya makamashin nukiliya 2009, 2015, 2022 duka. Ba yau ne ake magana dole sai an samu affrontement tsakanin Iran da Isra'ila ba. Shine abu na farko da ya kamata mu riƙe. Amma wancan yaƙi ne da dama yana na yana faruwa. Mu yanzu mu dawo a kanmu, dan shine babba abin da yake da muhimmanci. Duk abin da yake faruwa, ko ba komi, ka tsira kai da imaninka. Mahi yawa daga cikinmu, 90%, ils sont contents, masha Allah. Pourquoi? Parce qu'on a mis fin au mythe israélien. An nuna cewa kenan akwai ƙasar da za ta iya buge ta, ashe ba su da ƙarfi, ashe ba su da kaza. Da dama ma za ka yi suna cewa ina ma Iran ta shahe Isra'ila. Duka dai zuciya ce ke magana, kowa da ya riƙe ra'ayin shi. Amma mu muna magana ne akan Niger. Mu Niger da yaƙin zai shafa nan da lokaci kaɗan. Suke mu babban burin mu, c'est d'abord le Niger, ensuite le Niger et enfin le Niger. Kuma abun zai shahe mu, to menene wani mataki za mu ɗauka? Shine babban abun da ke damu mu. أقول ما تسمعون، أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Kamar yadda muka ce, tun daga 50 har zuwa révolution en Iran, kaga Iran shine allié sûr na Occident dan ya zamanto suna kama ma Isra'ila. Me yasa suka juya musu baya? Dalilai suna da yawa, amma menene darasin da mu za mu ɗauka? Shine dans les relations internationales, il n'y a pas de sentiments. Les États n'ont pas d'amis, ils défendent des intérêts. Shine ka'ida. Mun kuma mai yawan lokaci ba shi ba ne a gabanmu. In dai abokinsu ne a lokacin, depuis 50 jusqu'en 87, me yasa suka juya mishi baya? Me yasa su ƙasashen yamma suka juya ma Iran baya? Dan ka gane shine kawai ka'ida. A cikin tahiya ta ƙasashe, kowa intérêt shi ne ya sama gaba. Yan ce intérêt shi, abun da zai gyara shi karan kanshi, ƙasar shi da 'yan ƙasar shi, shine kawai. Shine babban darasi da zaka ɗauka. In dai har sun yi ƙawance da su tsawon wanga lokaci, yanzu kuma suka juya musu baya, hakan ɗin ne ya dace da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Ahabbib habibika haunan ma asa an yakuna aduwwuka yawman ma." Ka so masoyinka amma da gwargwado. Hadisi tu aimes, il faut aimer avec modération. Ce mai yiwuwa masoyinka ya zamanto maƙiyinka a gobe. Haka in za ka ƙi, kada ka ɗauki dukkan makamanka na ƙiyayya ka zuba, shi ma ka yi shi haunan ma, avec modération. Mai yiwuwa maƙiyinka na yau gobe ya dawo masoyinka. Hadisi ne da Imamu Tabarani ya rawaito, Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi. To haka a iri yadda ƙasashe suke tahiya, kowace alaƙa ta haɗa ka da kowace ƙasa a matsayinka na kai ƙasa, to ana yi, ana tahiya ne kada han kada han.
Domin za a kai wani wuri inda dole sai an ɗan raba gari, a je kuma a dawo, a je a dawo, don kowa yana ƙoƙarin menene yake gyara shi ne a ciki. A yau ne ake cewa Conseil de sécurité zai haɗu a yi magana a kan, quelle que soit l'issue de la réunion, ko ma menene suka ɗauka na décision. Idan har yaƙin ya ci gaba, don shi ne pronostic, ya ci gaba ya kai wata guda, to mu ya kamata ce ƙasashe irin namu sun ɗauki matakai. In har zai kai wata guda kacal, to dole ƙasashen Larabawa sai sun shiga cikin yaƙin. Dole sai sun ɗauki position, za su mara ma Isra'ila baya ne ko Iran baya. Wannan ba mu da amsa ta a yanzu. Amma dole in dai yaƙin zai kai wata guda, to sai sun shiga ciki. Dole sai su yi clarifying position, suna goyon bayan Isra'ila ne ko suna goyon bayan Iran. Duk irin décision inda suka ɗauka za ta shahe mu, ba za mu iya yi irin a shekarun da suka wuce ba, da ake cikin yanayi na guerre froide da mu zamanto cikin non-aligné, babu shi. Wannan Bush ya maida shi de côté yanzu. Da si tu n'es pas avec moi, tu es contre moi. Donc dole ƙasashe irin namu su ma sai sun zaɓi kan inda za su goya ma baya. Kuma kowace irin décision muka ɗauka, to ita ma tana da nata conséquence. Allah ya kiyaye, ka kaɗan hango abun haka. Ka ƙaddara a yau ƙasa kamar Saudiya ta goyi bayan Isra'ila. Me kake hango, menene ra'ayin Nijar a wannan lokaci? Mai yiwa a samu ra'ayi biyu, ra'ayin da gwamnati a matsayin shi na gwamnati zai ɗauka daban, ra'ayin da 'yan ƙasa suke a kan shi daban. Kaga yana da consequence kenan. A ƙaddara ma sun goyi bayan Iran, mu wane kan ne za mu zaɓawa? Duk wanda muka zaɓa daga cikinsu shi ma yana da nashi conséquence. Waɗanda suka gabata, les premiers présidents na ƙasashenmu suna da wannan hange. Allah ya gafarta ma Diori. Allah ya ji kanshi. En 63 aka fara la première rébellion au Mali. Ganin wannan shine ya yi amfani da abin da ake cewa idan ka ga gemen ɗan uwanka ya kama da wuta, ka sa ma naka ruwa. Ya yi un ministère spécialisé wanda yake yana kula ne da les affaires sahariennes, wanda Mudur Zakara ya yi shugabanci. Kaga shine hangen nesa. Allah cikin ikon shi ba mu fara samun rébellion ba sai zuwa 90. Amma tun 63 akwai rébellion Mali. Ana samun matsala ta ɗan wani lokaci tsakanin Benin da Niger. Mai yawan mushayin da ke da kwai Beninois ne sun koma gida. Diori kai tsaye en 64, wanda suka samu brevet a lokacin kawai aka maida su enseignement pour régler ce problème-là. Dole sai ana hange in kaza ya faru to wace menene ke gare mu, quel choix on a. Wannan yana daga cikin conséquence in abin da ke faruwa. Amma wanga idan ya je zuwa wata guda, a yanzu da ake nan za a iya a yi, wanda suka san géographie in, inda ake kira détroit d'Ormuz, le détroit d'Ormuz. Idan an roshe wannan wurin, ka jigila da take ta kai kaya a duniya za ta shiga cikin wani hali na cakwakiya. Kaya za su yi tsada. Malheureusement, nous sommes une société de consommation. Komi siyowa ne muke. Wani mataki ya kamata a ɗauka akan duk abin da muke gani zai ƙara, mai yiwuwa ko da akwai shi zai ƙara kuɗi a nan ta dalilin wanga yaƙin, to shi ma a ɗauki mataki akan a yi magani abin tun kafin ya zo. Abin da muke ganin ma za mu iya mu ƙirƙira ko mu ƙera, mu yi amfani da wannan dama don kada mu sake buƙatar shi ga wani, ya kamata mu yi. Wannan a taƙaice kenan. Sauran bayani akwai abubuwa da dama da mutum zai bincika. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألك هو عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Allah ya tsare mana wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu kwanciya hankali da lumana. Duk wanda suke neman mu da sharri, Allah ka magance mana su. Allah ka sabkan mana da albarka kada alherinka. Wannan damana da ta fara, Allah ka sa ta zamanto damana ta alheri, ta albarka, ba ta azaba ba. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Duk juyin juya hali na duniya, Allah kada ka sa ka bari mu yi asarar imanin mu. Allah ka karɓi rayukan mu muna mu'minai, mu cika da kalmar shahada. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.